Ni kuma sai na ce mu haɗa dukkanin waɗannan zantuttuka ɗin guda uku, wanne ne ba wanne ba ne? Ina fata mun fahimta. Duk cikinsu babu abin yarwa, duk cikinsu suna ƙarfafa ɓangare ne na uluhiyya ta Allah Maɗaukakin sarki, suna ƙarfafa cewa Allah shine Allah, suna ƙarfafa su kora dukkanin wani wanda zai ji wai shi Allah ne, wanda za a raba masa wata bauta, wata riga ta uluhiyyantaka, ta allantaka. Wallahi babu wani Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Dukkanin wanda yake da buƙatuwa zuwa ga yayi kaza, an gane da kyau, to wannan ƙasashe ne, gajiyayye ne. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ba shi da buƙata, shine isasshe, shine wanda Allah ya ce shine Allah subhanahu wa ta'ala. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki a nan zaɓin ƙarshe na Ibn Jarir at-Tabari za ku ga cewa wa huwa Allahu fis samawati, kuma Allah shine Allah a sama. To wasu sun kafa hujja ɓaro-ɓaro da wannan nunin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita a al'arshinsa. Ina fata mun fahimta. Kuma al'arshi dai kai ka san ba a gidanku take ba. Al'arshi a ina take? Al'arshi tana sama. Al'arshi Allah ya faɗi cewa ya daidaita al'arshi a gurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. To nan ma kaga wani al'amari ne na aƙida, kuma kawai sai mu shiru mu wuce, ai ba mu daidai ba kenan. Aƙidar mu ita ce Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi daidaitan da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa ya daidaita al'arshi kusan gurare bakwai a cikin Alƙur'ani mai girma. Da wannan nake so na tuna wa 'yan bana bakwai a yau, in ba su sani ba su sani. Ita fa wannan da'awa sunna da kuka ganta ba fa tun yau aka saba haka ba, tun a baya a haka ta taso. Idan an zo da ilimi an fayyace shi, sai wani ya ce kun je shi ba, ya taba mana Shehu kaza, ya taba mana kaza, ya zagi Annabi. Kowane lokaci akwai shakiyancinsa da shegantakar da ake zuwa da shi, amma ba yau farau ba. Idan za ku iya tunawa, shahidu sunna Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, ganin cewa ya zo ɗaya daga cikin tafsirin waɗannan ayoyi, aka yi masa irin wannan, wai za a yi masa titsiye cewa ya ce Allah yana sama. Ba yau aka samu mana titsiye ba. In kun ce za ku titsiye Malam Lawan, dukkaninmu a shirye muke a yi mana wannan. A to kai da kake nema a baka tattaunawa, guduwa suke, ba sa son tattaunawa. Yau kuma ga gwamnati ta ce za ta haɗa shi wancananka da ke cikin gidan gyaran hali, Allah ya sa ya gyara. An gane wanda nake nufi ai. Daga kogo sai gidan gyaran hali. Ai nema aka yi ta yi a zauna a zauna, yana ta zizzillewa, yana ta zuzzuƙewa, amma daga ƙarshe da gwamnatin ta jawo shi aka zauna, yaya kaga yadda Allah ya ɗaukaka addininsa, ya ɗaukaka sunna? Ina fata mun fahimta. To ai mu nema ake a zo a tattauna, ai ku ne baƙon tattaunawa, ku ne ba ku son wannan tattaunawa ɗin. Don haka aka nemi Sheikh Jafar Mahmud Adam, aka je aka zauna, aka ce ka ce Allah yana sama, ya ce a'a, sai dai a ce na ce Allah, na ce an ce Allah yana sama. Kuma wannan shine adalci. Me ya faru malam? Ka san in kai ɗan birni ne cikin Alkur'ani ba za a layance maka ba. Malam ya baje su da hujja, kuma dama mai abun faɗa mun sha bayani, baya faɗa, nema yake a bashi damar tattaunawa. Don haka Allah malam ya kawo dalilai a cikin Alkur'ani da zai nuna maka lalle Allah ɗin yana sama. Me damuwan ne? Tunda Allah ya ce ya daidaita a al'arshi, to dan me yasa kai kuma za ka yi tawili? Nan ne fa farkon rigima. Mu faɗi abin da Allah ya faɗi. Ka fara cikin Suratul A'rafi: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharat bi amrihi ala lahu al-khalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Izuwa ƙarshe. Kaji wannan guri na farko kenan, thumma stawa 'ala al-arsh. Tsallaka je ka cikin Yunusa aya ta 2 in ban kuskure ba: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amr.
Ma min shafi'in illa min ba'di idni dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkaruna, ko afala tadhakkarun. Guri biyu. Je ka guri uku, idan ka je aya ta 2 cikin suratul ra'adi, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amr yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Guri uku ko? Guri na huɗu, je ka cikin Taha, baro baro haka Allah ya faɗa, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi stawa. Je ka guri na biyar a cikin suratul Furqan, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bay alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Guri na shida, ka je cikin ainihin wato suratul Sajada, Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma. Khalli balak a nan wama bainahuma. Me yasa nan wama bainahuma can babu? Saboda haka muka karɓe shi. Alladhi khalaqa wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Sai ya ce menene? Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tatadhakkaruna. A can Yunusa tadhakkaruna mai ta ɗaya, ko tadhakkaruna nan kuma mai ta biyu, ta tadhakkaruna. Ina fata mun fahimta. Sannan guri na ƙarshe a cikin suratul Hadidi, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. To dan Allah guraren nan ko guri ɗaya Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, me zai sa ba za ka ce ya daidaita ba? Sai ka ce a yana ko'ina yana kaza. Wannan fa banda irin waɗancan ayoyin, a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiba arra. Wato ayoyi ga shi yasa in ka fara tattaunawa da su sai falsafanci, sai kwane-kwane, sai juye-juye. Mu kwaɗar hanya ce guda, in ka ji an yi kwana to ana so a ganar da wanda bai gane ba ne. Ina fata mun fahimta. Amma sunna haka dalilin ta yake a bayyane. Ai kun ji me ya faru daga baya, an bar shi ya je ya shirya, ya kintsa, ya yi tanadi, ya yi kaza, mu ba shirya ba. Duk aka kwakwace waɗannan kasa suna da rikodin ɗin da aka yi, aka ƙi yaɗa shi, aka ƙi abin nan. Wai jin kuke mun manta ne? Dalili fa yana nan, kuma hujjar jiya ita ce hujjar yau. Ina fata mun fahimta. In na ce jiya, ka ajiye jiyan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ka koma jiya can tale-tale magabatan magabatanmu waɗanda ake nema a yi musu tsiye, nema suke a ba su dama. Koma kisar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ina haska muku hanya ne, na rantse da Allah aka tattauna sai an tsiraice ɗariƙa tun daga sama har ƙasa, sai an yi jana'izarta da hujja. Shi yasa ba su son tattaunawa. Bari ku ji Annabi Ibrahim lokacin da ya zo da tauhidi me ya faru. Walaƙadi ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala liqaumihi idh qala li abihi wa qaumihi ma idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun. Sai suka ce me? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibina, kamar gaske. Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Me ya faru? Faj'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To ga su sun zo yanzu. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. To ya akai? Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Gashi ya zo. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Damar da'awa ta samu. Afata qala afata'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Hujja ta kare. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna, taimakon Allah, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarina wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin. Yan uwa, wannan gwagwarmayar ba yau ta fara ba. Yan annaba haka suka yi ta fama. In dai ka zo da gaskiya, baka jin tsoron a tattauna. Mun faɗi, mai abun faɗa baya faɗa, mara abun faɗa shi ke faɗa a ko da yaushe. A zo a buɗe a karanta, in dai maganar ina gurin yake, wallahi azim minti 10 ta yi yawa ya nuna littattafa sama da 10. In dai aka zauna, wallahi sai ya nuna. In ma ba a zauna ba, sai an nuna. To sai ku zaɓi wanne ya fi muku sauƙi. Kuma wannan al'amari an yi tonan siriri ne. Da idan ana rufa-rufa, idan ana ɗan lallaɓawa saboda waɗanda suna so su fahimta da kaza da kaza, to yanzu ma za a ƙara buɗe torchlight ɗin a ga ina matsantsalin suke, ina illolin suke. An ce ku karantar, kun ƙi karantarwa. An zo ana karantarwa, kun ce dan me, kun yi hayagaga, kun haɗu, kun yi kaza. Abin da zai nuna maka al'amarin kawai wani abu ne na daban, ba annabin ake yi wa ba. Wai dan Allah, idan annabi muke yi wa, me yasa gaba ɗaya ba za mu zo mu yi wa sunnar annabi hidima ba? Saboda annabi yau baya nan, akwai sunnarsa, akwai hadithansa. Ka duba a yau su wane ne suka fi koyi da wajen shiga da wajen magana. Kullum muƙaddima mu zaka ji ana innal hamdalillahi ce. Sannan kullum shigar mu zaka ga ana ce mana har izgili kake mai wandan kaza, irin shigar annabi sallallahu alaihi wasallam, masu gemu da saje. Sai ya zamo yau kuma 'yan matan sai suka koma irin ku suke yi. Ina fata mun fahimta. Sunna ta ko'ina, ka ga mutum tsaf, ka gan shi gaye, ka gan shi yayi koyi da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ado, ga qur'ani, ga hadisi a kansa, to ya zai shiga guri kuma ba za a girmama shi ba? Amma kai idan ka zo, ka zo ya ce ba ni dalili, ka ce shehu kaza a cikin mafarki, ka ce daga nan zuwa kaza. Shi yasa idan Allah ya tashi kunyata al'amari, sai ya zo da rundunoninsa da ba a yi tsammani ba. Ba a taɓa tsammanin cewa za a zo a dinga fayyace ire-iren waɗannan abubuwa a yi su kowa yana gani ba. Da sai wane, sai wane, wannan ilimi ne, sai an sai kayi kaza, sai kayi wusuli, sai kayi fana'i, sai kayi wane ne da wane ne, dukkan wasu mustalahat a dinga gigita bayan Allah. Mutane nawa ne ga sunan da hankali, amma ka gansu ga sunan ga sunan, wai su ne Muhammadawa. Wallahi azim wa rabbil ka'aba, cikakkun Muhammadawan annabi sallallahu alaihi wasallam ku ne ahlus sunna. Kawai dodorido ne da iya da kuzuzuta al'amari da makamancin haka, amma babu wanda zai jagorantar da alkur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam wani kuma ya zo ya ce wai ya fi shi, alhali fa ga koyarwar annabi, ga koyarwar wani, sai a ce ta wanin nan ta fita annan. Ina hankali a nan gurin, ina tunani? Ina fatan fahimta. To don haka yan uwa, wallahi ku gane, an daɗe ana irin wannan dodorido ɗin. To gaskiya ta zo, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqan. Dan haka muna roƙon Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafi sunna, ya taimaki sunna da ahlus sunna a duk inda aka kasance. Sannan wannan yanayi da muke ciki, Ubangiji Allah ya bamu lafiya da zama lafiya. Kuma kamar yadda aka sani, ahlus sunna ba a taɓa tsammanin wata rigima daga gare mu ba, kuma haka muke, kuma haka za mu ci gaba, saboda mu muke da dalili, mu muke da hujja. Abin da zan faɗa kawai shine, akwai wasu kun ji yadda suka fito suna ta furici da ifface-ifface, suna ta ɗaukan ƙoƙarin ɗaukan doka a hannu. Wasu ma suka ce ku je ku yi duk abin da za ku yi, ku yi kaza, ku yi kaza, amma baka ji wani malami ko ɗalibin sunna ɗaya da ya ce aje a haka ba. Saboda me? Yau idan kuka ce aje a ƙona gari, mu aka cuta ai, saboda mu muke bayani ana fahimta. Shi wanda ba shi da bayani da fahimta sai dai ya ce harriquhu wansuru alihatakum, sai dai ya je ya ce aje ai barna. Amma kai da kake samun ciniki, Za ka fita kasuwa kai 100,000, kai miliyoyi, wanda ku in ya fita baya sisin kwabo, ya ba zai ce a kona kasuwa ba? Ina fata mun fahimta. Kai da kake ciniki, kake samun customers akai akai, dan Allah za ka so kasuwa ta tashi? Shi da baya ciniki, kullum janye masa ɗalibai ake, janye masa kwastomomi ake, shi zai so ta ɓare kowa ma ya huta. To don haka muna gama hukuma da dukkanin waɗanda aka san sun yi irin waɗannan firici, sanannu ne, kun fi mu sanin su, ku kirawo su, ku yi musu abin da za ku yi musu a dokance, saboda wannan ba daidai ba ne a shari'ar musulunci, ba daidai ba ne kuma har a doka ta ainihin wato bature. Barin haka bari ne cikin hayaniya da hayagaga da kuma rikici wanda ba san ina zai kasance ba.